150.
Na riga na ƙaddamar masa. Abin da nake buƙata yanzu shine alƙawari. Kuma ka san alƙawari baya cika sai an yi ido biyu, saboda yadda muka yi da kai. Naira
Ta neman mai baro wurin gaba a samu shi. Wannan ya kamata a kwashe bulalan kuma kaga hanya ce.
Na gangara ta can Na gangara ta can wallahi.
Lalle bai kamata ba sojan. Ya kamata mu bi mai baro mu gani.
A yawa ga mai baro ce.
To barka dai. Yawwa. Yawwa, barka dai.
Sanin da barka.
Ina gajiya.
Sanin da zuwa.
Yawwa.
Wannan baro ne ko?
Wannan mashin ne.
To ku tambaya.
Wato.
Tayan na da iska ko?
Hanya kamar hayan jirgi ce.
Tayan.
Karfe ce.
Ya za muna tambaya ka kana ga muna baka.
To an gama faraci za ka yi. Koko, me za muku?
Eh. Bulomin ne muke son a kwashi.
Wannan duka.
Gaba ɗansu.
Kai.
Dan sana son hanya tana.
Aikin aiki ne. Ai ban taɓa aiki irin wannan ba mai bala'in yawa.
A wannan yana da yawa.
Kai, wannan zan yi kwana 7 ina yi.
Wannan ɗan aikin?
Ƙwarai kuwa.
Kwana 7.
To yanzu dai a yi magana ciniki, nawa ne za mu ba da don a kwashe?
Kuna so a kwashe yau gaba ɗaya ne kuku?
Eh, yau za a kwashe gaba.
Yau
Zan sa ƙarfi na na kwana 7. In kwashe shi yau duka.
Okay.
A ko na shekara za ka sa a dai kwashe shi yau gaba ɗaya.
A dai kwashe shi.
To kuɗin ku 5,000.
A dan wannan aikin?
5,000 kuɗin ku. Eh.
Kalan jirgi ne za a kwashe.
A to wannan ɗa ne. Kai mana da kanka. Ɗa ne.
Baro a babu babu baro babu baro.
Yanzu nawa za a ba su?
Gaskiya 3,000. Eh.
Ba za a baka 2,000.
3,000 za ku ba da.
A dubu za mu baka.
Dubu na?
Biyu.
Ba cuce ni ba?
Ya za mu cuce ka?
To shikenan.
Ka yadda ko?
Na dabara amma sai an bani kuɗin na kwashi.
Ka je bari in ka gama sai a baka.
Oh. A bar shi kawai.
A
A? Ta mana mai gida.
Eh mana.
za mu yi magana mana.
Ai sai za a yi ciniki, kakkara mu za a baka
Za a baka mana.
To a bani tukunna.
Ka gan su biyu ne.
To babu damuwa. Za a kwashe.
Ok, to.
Za a kwashe.
Za mu jira na amma ku.
Ku wuce kawai.
Ok, to.
Ku shiga gida kawai.
Bashi kawai ya aikin ya gama zai za mu yi sai mu duba.
Za a kwashe. Eh.
Hanya ba ɗan damfara ba ne.
Sai in fasa. Na rantse da Allah sai in fasa.
A kakkara mu.
Ku tsaya ku gani zan fara sawa mana.
To fara to fara sawa.
Saboda ku tabbata ko? To ku wuce mana tunda na fara.
Mu je in ya gama aikin sai mu za mu duba.
Ka kira mu, ka sa a kira mu.
Ba damuwa. Ban wa ce muku dan wahala ne. Ba da kun ban kuɗin ba? Na sun wuce.
Ko
Wacce ta sha kwalle ta zagwanin shawa. Sannu fa?
Na rantsi da Allah. Na za ku je haka?
Kai dan haɗama ko?
Ka yi alfahari da yarenka, ka yi tinƙaho a asalin yarenka, wannan shine wayewa. To wannan yana daga cikin dalilan da na yi waƙan al'ada.
Kai baka leƙa ba?
Ni ban leƙa ba.
Amma ba ku yi sauri ba sai riga ku zuwa, dan ni ma yanzu nan gangan jikin da yana hankalin na can.
Wallahi kuwa.
Aiki nake da iri iri.
Na zo na ƙara matini ne. Kana nufin gurin waƙar nan ta lada?
To za mu je tare ne ko za mu koma cikin gari?
Ba kayan gona ba ne jikinmu?
Na fi ka zumuɗin ku zuwa gun wani waƙar. Ka ga fa rediyo na can kai kunna nake ji.
Ku zo mu je.
Mu je.
Yawa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A har kullum ni ne naku Aminu Sera Kaduna, wanda kuka sani da jahilin malami, wato Arewa Comedian. Ina yi dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa fatan alkhairi, da na wajen ƙasa da na cikin ƙasa. Kamar yadda muka saba muka kawo muku wato ingantattun magunguna wanda suka shafi wato ƙarfin maza da sanyi da typhoid da malaria da kuma ulcer. So a yau fa na zo muku da wani sabo ingantacce wanda ban tabbatar da cewa na yi tallan shi ba sai na tabbatar da ingancinsa, sai na tabbatar da cewa lallai maganin mai amfani ne kuma mai yi ne, idan an ba wasu sun gwada kuma sun ji daɗi, sa'annan sun turo wasu su ma sun karɓa. Wannan shine ake kira 2 in 1. Idan aka ce 2 in 1, wato ɗaya, wato biyu cikin ɗaya kenan. Yana magani sosai sosai ta ɓangaren wato sanyi wanda ya shafi infection, fitar da farin ruwa kenan. Sa'annan kuma wanda ya shafi mai feso da ƙuraje, idan mace ne, idan namiji ne. Sa'annan kuma ya shafi wato ƙaiƙayin jiki, sannan ya shafi wato ciwon dukkanin gaban jiki da kuma wato ƙarfin maza ɓangaren mai iyali kenan. Wanda idan baka jin ƙarfi a jikinka yayin saduwa da iyali, ko kuma idan kana yawan saurin releasing a tare da iyalinka, wannan maganin da yardar Allah zai ma magunguna ta wa'innan ɓangare da na lissafa da izinin Allah. Iya kuɗinka iya shagalinka, duk inda kake, duk ƙasar da kake, duk garin da kake, za mu tura maka da magani kuma zai je gare ka da izinin Allah. A garzayo don gwada wannan magani wato 2 in 1. Ba shi kaɗai ba, idan ka siya akwai inda za mu haɗa maka da su wanda za ka yi amfani da su na iya kuma tsawon kwanakin da za ka yi amfani da su, duk za mu gaya maka bayanan idan ka siya. Mun gode, sai kun zo.